Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa na wannan dandali mai albarka, kuna tare da ɗan ƙanƙanin almajirin ku Musa Muhammad Abba Muhaddasa ke muku barka da wannan lokaci. To insha Allah, idan wannan ne karonka na farko na ziyartar wannan channel namu, ka danna subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun sababbin darussa idan an ɗora da izinin Allah. Kamar yadda a karatunmu na cire addu'a muka tsaya a tauraron in case, wannan tauraro a nan muka kwana karatunmu na jiya. Yau za mu tashi akan wannan tauraro nasara kharija, wanda idan aka haifar da tauraron gidan 3 da na gidan 11, ɗan da aka samu ya aka haɗa da tauraron gidan 14, to duk abun da ya baka, to in ya baka nasara kharija, abin da yake nuni shine mutum ya karanta idza waqa, shine mutum zai karanta idza waqa'atil waqi'a, mutum zai karanta kafa 7 kullum, zai karanta kafa ɗaya tsawon kwana 7. In ko mutum hakan ya masa tsauri, ko kuma mutum ba zai iya karanta idza waqa ba, to sai yayi wurdin ya Wahabu kafa 12,000 insha Allahu rabbi. In a kwana ɗaya ka gama 12,000 ma ya wadatar, inda sannu sannu kai da dai adadin 12,000 ya cika, to insha Allahu rabbi buƙatar ka za ta biya da izinin Allah insha Allahu rabbi. Kada a manta abin sadaka na wannan addu'o'i da muke cirewa, kamar yadda muke faɗa a kowace rana. In mutum ya saurari audio, to yayi liking, sannan yayi comment da salatin manzon tsira domin nuna farin cikinsa da kuma gamsuwa na karatuttuka da ake gabatarwa a wannan channel namu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.